Mami da ke kallonsa ta ce, "To ka faɗi inda ka ce ta jira ka a makarantar mana, in kira direban sanar masa ya je ya ɗauko ta. Me yasa kake mai da hakan babban abu?" Khalil ya kama hannunta a hankali ya ce, "Mami, tsoron ki kada in fita a hana ni shigowa a bakin gate ko? Ki yarda da ni. Ya sanar musu da zan zo, ya musu izinin bari na in shigo, shi yasa suka bar ni na shigo. Idan ba haka ba ne da ba zan taɓa shigowa gidan nan ba." Mami ta fashe da kuka ta ce, "Ba na son kowa ya san ka dawo, Khalil." Khalil ya girgiza kai a hankali ya ce, "Mami, in dai 'yan gari zai tambaye su ko na zo kuma za su sanar masa na zo, ina gidan. Ki yi haƙuri in je in ɗauko ta yanzu in dawo mami. Na miki alƙawarin ko awa ba za a yi ba zan dawo." Mami dai ta shiru tana goge hawayen da ke sauka a idonta sosai zuciyarsa ya karaya ganin yadda mamansa ke kuka. Ya rungume ta ya rintsa ido ya ce, "Ki yi haƙuri mami, kowa a rayuwar nan da irin tasa ƙaddara. Alhamdulillah." Mami ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne son." Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ni kaina ba na son ganin kowa na gidan nan a yanzu, don haka ki kwantar da hankalinki. Zan fita ta ƙofar baya idan zan fita." Cikin sanyin murya ta ce, "To mota fa?" Ya ce, "Zan yi oda a Bolt." Mami bata kuma cewa komai ba. Ya ce, "Insha Allah idan na dawo zan ci abincin mami." Yana faɗin haka ya lumshe ido ya yi pecking ɗinta a goshi sannan ya miƙe. Ta bi shi da kallo. Hawaye na sauka a cikin idonta. Khalil na isa hotel ɗin ya nufi ɗakin direct ya buɗe ƙofar. Sosai ya ji gabansa ya faɗi ganin babu kowa cikin ɗakin. Da sauri ya ƙarasa ciki yana kallon abincin da ya ajiye mata ya ga ko taɓawa ba ta yi ba. Lokaci ɗaya ya ji zufa na keto masa, kallon ƙofar banɗaki ya yi ya nufi can da sauri ya buɗe ƙofar, nan ma babu ita a ciki. Nan ya ji hankalinsa ya ƙara tashi ya fice daga ɗakin ya sauka ƙasa yana kallon receptionist ɗin wajen ya ce, "Da Allah yarinyar da muka shigo da ɗazu." Kafin ya ƙarasa receptionist ɗin ta ce, "Ta fita ai." Kasa daina kallon ta yayi da cikin ƙarfin hali yana cewa, "Ta fita, yaushe ta fita?" Matar ta ce, "'Yan mintuna da suka wuce." Juyawa ya da sauri ya nufi ƙofar fita daga cikin hotel ɗin, receptionist ɗin ta bi shi da kallo. Khalil na fita bakin titi yana waiga gefen sai ya ganta can zaune. Daga jikin hotel ɗin kamar marainiya. Lokaci ɗaya ya haɗe rai ya nufe ta, ita bata ma lura da shi ba, ta yi nisa cikin tunanin da take. Yana isa daidai inda take ya ce, "Ba ki da hankali ne za ki fito nan bayan kin san jakata na ɗakin?" Ta daga kai ta kalle shi sai kuma a hankali ta ce, "To ba kai nake nema ba?" Ya ce, "Me yasa za ki neme ni? Saboda me?" Ita dai bata ce komai ba sai a sannan ya sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya ya juya ya bar ta a wajen. Oda ɗin wani Bolt ɗin ya mayar da wayarsa aljihu bayan ya yi oda ya juyo yana kallon ta ya ce, "Ki jira ni a nan." Daga haka ya koma ɗakin don ɗauko jakarsa, yana fitowa sai ga motar. Bayan sun gaisa da direban ya sa jakarsa a boot ya juya ya kalli Nihad da ke kallonsa. Ai bata ma jira ya ce ta taso ba, ta taso ta nufo shi. Ya zaga ta ɗaya side ɗin ya shiga motar. Tana dai nan a tsaye. Jin bai ce mata komai ba ta buɗe ɓangaren da take tsaye ta shiga ta jawo ƙofar motar a hankali. Kamar mai Bolt ɗin ɗazu wannan ma sai da ya tambayi Khalil ko zai iya shiga ciki ganin unguwar da suka zo. Khalil ya sauke gilas ɗin side ɗinsa ya ɗaga ma securities ɗin wajen hannu sannan suka wuce. Nihad dai tunda ta sauka ta suka shigo unguwar nan take kalle-kalle kamar idanuwanta za su fito, tana mamakin ina zai kai ta. Duk inda suka wuce sai ta ga security security sosai. Bata taɓa jin tsoron kasancewa da Khalil ba sai wannan karan. Gaba ɗaya kana ganin ta ka san a tsorace take. To ko dai inda ake yankan kai ma zai kai ta. Sosai gabanta ya dinga faɗuwa hankalinta ya mugun tashi ta dinga kallon mahaukatan gidajen da suke wucewa na masu kuɗi da suka amsa sunan kuɗi a ƙasar.
Haƙurin Nihad ya soma ƙarewa, ta juya a hankali ta sake kallon Khalil a karo na biyar. Gabansa kawai yake kallo, fuskarsa babu wasa kuma babu yabo babu fallasa. Ai bata san sanda ta maraice masa ba, cikin rawa ta ce, "Don girman Allah ina za ka ni? Don Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri, ina ne nan ka kawo ni?" Sai ta sakar masa kuka a hankali jin ya ƙi ce mata komai, shi dai ko kallonta baya yi, ko ma wane ne yanda Khalil ya yi serious straight face ɗin shi ya tsorata balle Nihad da dama can matsoraciya ce. Shi kan direban Bolt ɗin hankali yake tafiya saboda securities ɗin da suke wajen, don zuwa lokacin gari ya yi duhu amma sai ka yi tunanin rana ce don ko ta ina haske ne tar, har dai suka isa daidai gidan su Khalil. Sai dai ba ta inda ya shigo ɗazu ba ne, wannan gate na biyu ne na gidan da ke ta baya. Direban ya tsaya yana duba ma'aikatan da suka nufo motar gadan-gadan. Khalil ya buɗe motar ya sauka, suna ganin shi suka gaishe shi suna komawa baya. Ganin Nihad ta ƙi saukowa daga motar ya zaga ta inda take ya buɗe motar yana kallon ta. Babu yabo babu fallasa ya ce, "Malama, kina ɓata masa lokaci." Ta maraice tana kallon sa cikin rawar murya ta ce, "Don girman Allah ina ne nan ɗin ka kawo ni? Ka yi haƙuri ka gaya min." Gaba ɗaya ta yi zuru-zuru da ita kamar ba Nihad ba. Shi dai ko kallon ta kawai yake, can ya ce, "Neman taimako na zo yi nan ɗin tunda kin ga ba mu da inda za mu je." Ta gwalo ido sosai tana kallon shi da mamaki, can ta yi ƙarfin halin cewa, "Taimako kuma? Unguwar masu kuɗi ne sosai fa. Ba kowa ne ke shigowa nan ba wallahi, kuma ko kallon mu ba za su yi ba sai ma su kore mu su sakar mana karnuka. Wallahi ka shigo idan ba haka ba security ɗin nan za su iya ma sa ka tsallen kwaɗo yanzun nan." Ya dafa motar yana kallonta da kyau ya ce, "Sa'ar mu za mu gwada ai, kuma ni na san ina da sa'a sai in ke ce dai baki da ita. Malama, ki sauko, kina ɓata ma mai mota lokaci." Da sauri Nihad ta kalli mai tuƙin motar da ke jiranta ta sauka a hankali. Can ta kalli shi cikin yanayin sigar ba da haƙuri ta ce, "Ni dai don Allah ka zo ka shiga mu koma, babu abin da za su mana a nan." Ya ce, "Idan muka koma kina da kuɗin da za mu ci abinci gobe ko kina da kuɗin da za ki sake biya mana ɗaki a otal ɗin?" Kallonsa ta dinga yi lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, hawaye ya kawo idonta, sai kuma ta sa hannu ta share idon nata a hankali ta ce, "Sai ka bani waya in kira Yaya Faruk, na san zai turo mana kuɗi." Yana kallon ta ya ce, "A'a, wannan gidan dai nake son shiga in gwada sa'ata." Ta kalle shi za ta yi magana ya haɗe rai ya ce, "Kina ɓata mana lokaci malama." A hankali ta sauko daga motar tana kallon Khalil, hawaye na bin kuncinta. Ya ɗaga mai Bolt ɗin hannu ya ja motarsa ya bar wajen. Cikin kuka ta ce, "To ni dai ka ce ya mai da ni in jira ka a can hotel ɗin, in ya so kai kaɗai sai ka shiga gidan." Wani kallo ya mata ya nufi gate ɗin gidan da tuni aka buɗe masa. Ta gefen ido take kallon securities ɗin, gabanta na faɗuwa don wasu ɗirka-ɗirkan bayin Allah ne. Can dai tana ganin Khalil ya shiga cikin gidan, ta bi bayansa da sauri. Ga mamakinta ba su kulle ba suka jira har ta shiga sannan suka rufe gate ɗin. Nihad ta dinga bin makeken compound ɗin da mai ɗauke da wani ubansa mansion da kallo. Kai kana ganin gidan nan ka san ba ƙarya malam. Compound ɗin kuwa ya yi ukun nasu, ga parking lot kaca-kaca kowanne da motoci lafiyayyu a baki. Ita bata ma san ta bayan gidan suka shigo ba, don ta can ne da ta can ne za ta ga ainihin kyan gidan. Wani tsararren gida ta gani a ciki da aka yi a gefe da ta hango kuwa ya kusa nasu main building ɗin ma gaba ɗaya. Tafiya kawai yake tana bin sa, zuciyarta na bugawa. Ta yaya ma yake tafiya kansa tsaye kuma ba wanda ya tsai da shi? Ta ga sun zaga ta baya ya shiga wani stairs wanda aka shimfiɗa ma grass carpet. Shi kansa tsakar gidan wajen duk malale yake da carpet na ciyawa. Buɗe wani ƙofa ya yi bayan sun haura sama.
sun miƙe wani babban korido ya buɗe wata ƙofar, duk tana biye da shi a baya a tsorace. Ko nisa ba ta son ya yi mata. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure, ta ya ma yake shiga? Babu shakka ko komai a zuciyarsa. Ita tsoronta kada a kama su a yi musu dukan tsiya. Da ido ta dinga bin falon da ya shiga tana maƙale bakin ƙofa ta kasa shiga. Zuciyar tana bugawa can ta ga ya shiga wata ƙofar, da sauri ta bi bayansa ta kulle ko kulle ƙofar ba ta yi ba. Nan ta ga ƙofar da ya shigo wani falo ne wanda ya fi wanda suka baro haɗuwa. A wannan yanayin gaba ɗaya kanta ya daɗa ɗaurewa. Bayan ya isa ƙofar ɗakin maminsa ya juyo yana kallonta, ya fi sakan 10 yana kallonta. Wanda hakan ne ya ƙara mugun tsorata ta. Can kuma babu yabo babu fallasa ya ce, "Zauna a nan." Ta kasa zama har ta ga ya shiga wani ƙofar. Mami na nan zaune yadda Khalil ya bar ta don ta kasa samun nutsuwa. Gani kawai take shi kenan kuma ba zai sake dawowa ba. Gaba ɗaya jikinta sanye yake har zuwa yanzu da ya shigo ɗakin nata. Da sauri ta miƙe ganinsa cikin farin ciki a rubuce a fuskarta ta nufe shi. Ka cika alkawarin da kai min ɗana, baka wuce awa ɗayan ba. Na damu ina ga kamar tafiya ka ƙara yi. Ya yi murmushi ya kamo hannunta hankali ya ce, "Amma ba na son ki saka a rai da yawa, ki sakankance a kan cewar na dawo in zauna mami. Kar ki manta ban san kiran me Abba yake min ba. Kin sani kuma baya so na a gidan nan. Ƙila idan ya gama faɗa min abin da zai faɗa zai iya cewa ban masa gidansa kuma ba ni da wani zaɓi." Hawaye ya shiga sakowa idon mami tana girgiza kai ta ce, "Ba zan yarda da hakan ba wannan karan ɗana, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Shirin da nake musu ya zo ƙarshe. Ba zan sake shiru ba in har ya ce ka bar masa gidan shi a karo na biyu." Shi dai Khalil bai ce komai ba sai kallon mahaifiyar tasa yake cike da tausayinta, kamar yadda take ganin ya rame shi ma haka ya ga ta rame saboda damuwa. Can mami ta share idonta da sauri ta ce, "Ina yarinyar take?" Ya kalli ƙofa ya ce, "Tana falo." Mami ta ce, "Ok." Daga haka ta nufi ƙofar ta fita ya bi ta da kallo. Zaunawa ya gefen gado ya riƙe kansa, ya san ko me zai faru ba zai samu ƙwarin gwiwar sanar musu Nihad yarinya ce da babanta ya aura masa ba. Shi kuma ya amshi auren nata ba don son ransa ba sai don ganin girma da mutuncin mahaifinta. Sannan ba zai iya ƙin abin da mahaifinta ya faɗa mashi ba. Ya san ba zai taɓa fara musu wannan bayanin ba. Faɗawa saman gadon ya yi kwanta ya lumshe ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami na fitowa falo ta ga Nihad a tsaye bakin ƙofa tana shashshekar kuka. Tun bayan da ta ga Khalil ya mata wannan kallon sannan ya shiga ƙofar ya kulle, ta yi saurin komawa bakin ƙofar fita falon ta tsaya zuciyarta na raya mata. Shikenan babu wani tantama ya kawo ta, kawai za a cire mata kai a yi kuɗi da ita. Dama masu kuɗin nan wasunsu kuwa ya san ta san sai a hankali. Ƙila ma dai gidan ya ba Khalil, mai gidan ne ya ba wa Khalil contract ɗin samo masa kan da za a ƙille, shi ya sa har ya shigo gidan tare da ita babu wanda ya hana shi. Sai ma buɗe masa ƙofa da security ɗin suka yi har da masu gaishe shi. Irin dai ya saba shigowa gidan kenan. Sannan ga shi ta gan shi tsaye ya taho ɓangaren nan da ita. Wato inda za a cire mata kai kenan. Uwa uba. Tunda suka shiga gidan ba ta ga kowane mutum ba sai securities. Da mamaki mami ke kallon Nihad ganin yadda take hawaye ta ce, "Subhanallah, baby lafiya ki ƙalau, me yasa kike kuka?" Kallon matar kawai Nihad take, hawaye na sauka idonta kuma ta ƙi ce mata komai. Wannan ba ita ce ta gani a hoto ranar a ɗakinsa ba? Mami ta ce, "Zo nan." Nihad ta ƙi ƙarasowa sai kallonta take. Mami na ganin haka ta juya ta koma ɗakin ta ta shiga tana kallon Khalil da ke kwance saman gadonta. Da mamaki ta ce, "Khalil, na ganta tsaye bakin ƙofa tana kuka. Lafiyar ta ƙalau kuwa?"
Na ce ta shigo kuma ta ƙi. Miƙewa Khalil ya fita falon, Mami ta bi bayansa yana kallon Nihad ya dake ya ce, "Shigo ciki." Mami ta ƙarasa inda take tsaye ta kamo hannunta ta shigo da ita falon tana kallon Khalil. Murya can ƙasa ta ce, "Tana jin Turanci?" Bai ce komai ba ya juya ya koma ɗakin. Mami ta zauna gefen Nihad ta zaunar da ita a saman kujera kamar mai shirin fallawa da gudu ta ce, "Ya yake ‘yan mata?" Nihad ta goge idonta tana kallon ta a hankali ta ce, "Ina yini?" Mami na murmushi ta ce, "Alhamdulillah, ya su mamanki?" Nihad ta sauke idonta ƙasa cikin sanyi ta ce, "Lafiya lau." Haka kawai Nihad ta ji hankalinta ya ɗan kwanta ganin Mami. Mami ta kwantar da murya ta ce, "Ki saki jikinki, nan ɗin ma duk gida ne." Nihad ta kasa ce mata komai. Mami ta ce, "Kin yi sallar magariba?" Nihad ta girgiza mata kai. Mami ta ce, "To ga ban ɗaki ki je ki yi alwala, bari in kawo miki darduma a bedroom yanzu." Nihad ta miƙe ta tafi ƙofar da Mami ta nuna mata a falon ta buɗe a hankali tana kallon ciki. Banɗaki ya kusan girman ɗakin ta ta karanto addu'ar shiga banɗaki a ranta sannan ta shiga. Mami ta miƙe ta tafi ɗaki ta ga Khalil ya ɗauro alwala ya fito. Area ɗin da Mami ta keɓance a ɗakin don yin sallah ya nufa. Mami ta ɗau ma Nihad dadduma ɗaya ta kai falo ta shimfiɗa mata. Sannan ta koma ɗakin ta shiga banɗaki ita ma ta ɗauro alwala. Khalil na zaune saman daddumar yana azkar bayan ya idar da sallah. Mami ta miƙe bayan ita ma ta idar tana kallon side ɗin da yake ta ce, "Yanzu abinci zan ɗauka in kai can falo ko ta shigo nan ɗin kawai ku ci." Ya ce, "Ki ɗeba mata Mami." Ta ce, "Ai ban san abin da ta fi son ci ba, kawai bari ta shigo ta yi serving kanta." Mami na faɗa haka ta fita zuwa falo tana kallon Nihad da ke saman dadduma ta yi ƙuri da ido ta ce, "Baby, ki shigo ki ci abinci." Nihad ta miƙe hankali ta tafi ƙofar ɗakin ganin ta ki shigowa Mami ta ce, "Shigo mana." Cikin sanyin murya ta sallama ta shiga ɗakin ta dinga bin abincin da ke jibge a ƙasa da kallo kamar za a yi fati. Mami ta ce, "Ki duba abin da kike so ki ɗiba." Mami na faɗa haka ta fita daga ɗakin Nihad ta durƙusa tana kallon Khalil. Murya can ƙasa ta ce, "Don Allah ina ne nan ɗin ka kawo ni?" Sai a sannan Khalil ya kalle ta tunda ta shigo ɗakin ya ce, "Inda za a mana alfarma ba tare da an wulaƙanta mu ko an ci zarafinmu ba. Ba kuma tare da an damu da mu talaka ne ko masu arziki ba." Shiru tai tana kallon sa ya miƙe ya zauna gefen gadon ya ce, "Ɗebi abin da za ki ɗiba ki fita." Ita dai ta kasa cewa komai kuma ta kasa buɗe koma ɗaya balle ta zuba abincin. Mami ta dawo ɗakin riƙe da teapot da kofi guda biyu a tire ɗin. Da mamaki take kallon Nihad bayan ta ajiye tire ɗin hannunta ta ce, "Ba ki ɗebi abinci ba?" Sai kuma ta kalli Khalil kafin ta ce komai. Ya ƙirƙiri murmushi ya ce, "Haka take Mami." Nihad ta daga kai ta kalle shi Mami ta ce, "Amma saboda me? Ka gaya mata ta zauna ta saki jikinta kamar tana gida." Khalil ya mai da idonsa kan TV da ke aiki a hankali bai ce komai ba. Mami ta ɗau plate ta ɗibar ma Nihad shinkafa da miya ta ajiye mata. Ta ɗiba mata duk wani abu da za ta ɗibar mata sannan ta miƙe. Nihad dai ba ta taɓa jin kanta ya ɗaure kamar yadda take ji yanzu ba. Gaba ɗaya kanta ya kulle ta kasa fahimtar komai. Lokaci ɗaya sai ta kalli Khalil sannan ta kalli Mami. Mami na kallon Khalil a hankali bayan ta gama zuba ma Nihad abinci ta ce, "Yaushe ya ce zai kira ka?" Khalil ya kalle ta duk da ya gane wanda take nufi. Ya ce, "Ke ba za ki ci abincin ba Mami? Ki zuba mana tare mu ci." Mami ta ce, "Kai min magana ɗana. Ya fa dawo yanzu." Sai da gaban Khalil ya faɗi ya miƙe ya ce, "Da gaske? Amma ina fatan baki." Sai kuma ya shiru ta gefen ido ya kalli Nihad da ta kafe shi da ido babu ko kiftawa sai kuma ya fice daga ɗakin. Mami na kallon Nihad da murmushi a fuskar ta ta ce, "Ki ci abinci kin ji baby." Daga haka ta juya ta bi bayansa. Nihad ta bi su da kallo ba ta kwakwaran numfashi. Bayan kusan minti 15 Khalil ya dawo ɗakin shi kaɗai. Har sannan Nihad na zaune a inda take kamar wacce ruwa ya cinye. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi ƙalau kana mata kallo ɗaya za ka gane hakan.
Ta bi shi da kallo har ya ɗau teapot da kofi zai fita. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka gaya min wane ne kai?" Bai yarda ya kalle ta ba ya ce, "Direba." Daga haka ya fice daga ɗakin. Ta bi shi da ido babu ko kyaftawa. Abin da ya faɗa ɗazu da Turanci ne ke kai komo a ƙwaƙwalwarta. Lokaci ɗaya ta rintsa ido ko za ta samu sauƙin